Rahotanni sun ce 'yan bindigar Zamfara da na Neja sun shiga tsaka mai wuya bayan ɓullar wata cuta da ke ƙara tsananta rayuwarsu da kuma rage ƙarfin aikinsu. Majiyoyi sun ce wannan cuta, haɗe da ƙarancin abinci, kuɗaɗe da magunguna, na jefa 'yan bindigar cikin matsin lamba, inda hakan ke ƙara raunana ƙarfinsu a wasu al'ummomin da abin ya shafa. Wani wanda ya tsira daga hannun ɓarayin dajin a Neja ya shaida irin halin rashin lafiya da cutukan da suka mamaye sansanin, inda ya ce duk waɗanda aka cafke da 'yan bindigar suna fama da cututtuka iri-iri. Ya ƙara da cewa rashin magunguna da rashin damar samun kulawar lafiya a dajin ya ƙara tsananta matsalar, har da barin da dama cikin mawuyacin hali. Jaridar Daily Trust ta ambato mutumin ya ce a halin yanzu dama ce ga hukumomin tsaron Najeriya su ƙarfafa aikinsu don raunana ƙarfin 'yan bindigar a daji. A cewarsa, idan hukumomi suka ƙara ƙoƙari a yanzu haka, akwai babbar yiwuwar za a rage musu ƙarfi, la'akari da irin wahalhalun da suke fuskanta. Masanin harkar tsaro a Najeriya Usman Bala Tsamiya Babba ya bayyana wa jaridar Daily Trust cewa wannan lamari na nuna tasirin ayyukan soji da goyon bayan al'umma, inda ya ce katse hanyoyin da suke samun abinci, magunguna da kuɗaɗe zai iya rage ayyukan 'yan bindigar sosai. Idan aka yanke hanyoyin samun kayayyakinsu, hakan zai kai ga iya hanzarta kawo ƙarshen aikinsu a dajin. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.